Assalamu alaikum jama'a, barkanku da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Rayuwarmu a Yau. Rayuwarmu a Yau shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi al'amuran rayuwarmu na yau da kullum. Tare da ni a wannan fada a yau, wato ina tare da babban bakona wanda zan ba shi dama ya gabatar muku da kansa. Amma kafin mu je nan, wato maudu'in da za mu tattauna akan doka ne da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu, wato akan dokar baiwa ɗalibai bashi yayin da suke karatu a jami'a. To, yayin da muka dai tattauna da wasu ɗalibai a bayan fage, wasu sun nuna cewa wannan doka dai ba an yi shi wato don ɗalibai gaba ɗaya ba ne, saboda wasu ɗalibai ba za su iya cika wa'annan dokokin da ake cewa ana so kafin a bada wannan bashi ba. Haka zalika wasu kuma sun ce a yanayin da Najeriya take ciki, ba lallai ne ɗalibi daga ya ƙara karatu ya samu aiki ba, balle a ce zai biya wannan bashi da ya karɓa a yayin karatunsa. Amma masu kallon, bari ba baƙo na dama ya gabatar muku da kanshi, sai kuma ku ji abin da muke ɗauke da shi a yau. Bismillah.
Ok, salamu alaikum warahmatullah. Mai magana Ambassador Khalifa Nura Babuji, Director Contact and Mobilization na gamayyar ƙungiyoyin Arewa, wato CNG kenan, Coalition of Northern Groups, Student Wing, ɓangaren ɗalibai kenan. Sannan kuma acting coordinator na Kano State.
Okay. To, barka da zuwa. Kamar yadda ka ji dai na yi tsokaci akan wannan doka da aka rattaba hannu, kuma ka ji wasu ɗalibai a baya sukan ce dai wannan al'amari gashi kamar sun ji daɗi, amma a wani gefen kuma kamar dai ba zai yiwu ba.
Wato ita wannan doka, mu a yadda muke kallanta, doka ce wadda ta zo da ci gaba sosai, amma kuma tun da an riga an sa mata hannu. So tun da an riga an sa mata hannu, an zartar da ita, ba wani abu da mutum zai iya yi. Ya kace kawai sai dai a duba a ga wace hanyoyi ya kamata a bi domin ɗaliban ya zama na sun amfana. Wani hanyoyi ya kamata a bi mutanen mu wanda suke karkara, suke ƙauyuka, domin su fito su amfana. So shine ina ganin abubuwan da ya kamata a ce ita gwamnati ta ƙara dubawa sosai. Sannan kuma a cikin dokokin da za a sake ga sun yi tsauri, akwai abubuwan da sun yi tsauri sosai, wanda za ki ji an ce sai kana da wani babban lauya ko wanda yake level 12. To akwai ƙauyukan da za ki je ki ga mu samu ma ki samu mutum ma wala Allah ma su ne ma wanda suka fara makaranta ma wannan gurin. So kin gan aka yaka su kuma dokar ta tsallake su. Sannan wani ma zai iya zuwa ya je ya anshi kuɗin. Misali, kamar yadda aka tsara abin, kuɗin an ce ba da shi za a yi. To in wani ya anshi kuɗin, zai iya zuwa ma ya je wasu abubuwan da su, ya je ya kashe su. Kuma sannan ya kamata a ce da kafin a yi dokan ma an zauna an ji da ɗaliban, ko kuma an zauna da su iyayen ɗaliban. Sannan kuma wata babbar barazana shine, abin da muke kalla shine kar a yi amfani da wannan damar a cire tallafin karatu, ya zama a ce jami'o'i sun dawo masu zaman kansu, wanda shine babbar barazanar ma gaskiya. So da yanzu aka ce jami'o'i sun dawo masu zaman kansu, so kin ga dai kuɗin ƙarshe kai dai baka mori komai ba, tunda kuɗin ma bayan kayi karatun da ya biya Wanda su kuma shugabannin da in ke kalla ko a baya zaki ga a kyauta suka samu suka karatu, ba su sha wa'annan wahalhalun da sauransu ba.
ka biya.
So gaskiya mu muna ganin akwai challenge sosai, amma dai muna ganin ya kamata ita gwamnati ta ƙara fito da hanyoyi a ƙara wayar da kan mutane, sannan kuma a sassauta dokokin, ya zama na tsaurin an ɗan sauko da shi, kamar yadda na faɗa miki wannan mai level 12 ɗin. Sannan kuma wani zai iya ansa kuɗin ma ya je wasu abubuwan da su. Wani ma tunda zai iya ansa kuɗin ma bai ki ba a kore shi daga makarantar, bai damu ba inda ya samu wannan ko da 500,000 ko miliyan da suke faɗa, ai wani ya samu jari ma, zai iya zuwa ya je wasu ƙananan sabogi da su, daga shi an riga an sallame shi. Wannan dai shine yadda
To ganin cewa kamar a yadda na karanta a dokan, sun ce wanda ma za a bashi sai an tantance wanda ya cancanci ma a bashi wannan bashi. Kamar a misali, sai an duba cewa idan kamar gidanku ko kuma a danginku kuna da kuɗin shiga, kamar a shekara mutum na karɓan kamar 500,000, daga 500,000 haka.
To ai kike kalli minimum wage din ma nawa ne? 33,000 ne.
Kwarai da gaske.
To
a shekara gaba ɗaya.
Minimum wage ma da ake biyan ma ma'aikaci ma a wata ma 33,000 ne. To yanzu wanda yake ɗaukar 33,000, in kika calculation times 12 ma, nawa zai samu?
Bai kai 100,000.
Bai kai ba. Sannan za ki ga wasu da dama, wasu 'yan kasuwa ne, wani ma ke da shi fa yake ƙoƙarin ma ya je ya kucu, tun da ya taso gidansu, ya taso wala Allah ma ya ga babu, wataƙila hope ɗin 'yan gidan ma akan sa yake, shi suke funding su ga yayi wannan ilimin, yayi karatu domin ya zo ya amfani gidan da society ɗinsa da yawa da irinsu.
So kin ga wannan shi kanshi wata babbar barazana ce, musamman mu a nan arewacin Najeriya, wanda zaki ga da daman mu zaki ga kusan 'yan kasuwa ne. Wasu ba a wani waye yanzu ne ma ake aikin gwamnati. Amma wani idan kika kalli irin kamar yanayin North East ɗinmu da North West, jihohin mu na mashi gabas da na arewa, zaki ga duk 'yan kasuwa ne. So kin ga dole dokokin mu za su yi mana tsauri sosai kamar a nan arewacin Najeriya, wanda gaskiya mu kiran da muke, muna kiran shi mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da a duba wannan abun da su kansu 'yan majalisun tarayya a ɗan sassauta shi, wanda abu ne mai kyau. Eh, tabbas abu ne mai kyau sosai, wanda kuma su ma ko ƙungiyar malamai ASUU, duk da mun ga su goyi bayan abin ba, tunda sun san ana so za a cire tallafi. Sannan kuma ni a nawa shawarar da tunani ina ganin idan har akwai irin wannan kuɗaɗen, to ai ya kamata ya amfani da su ma a funding ɗinsu a jami'o'in. A gyara makarantun, saboda kamar da yake kula wannan barazanar yajin aiki ba karamar barazana ba ce ba. Duk da shi mai girma shugaban ƙasan ya alƙawari ya ce shi a gwamnatinsa ba za a samu wannan yajin aikin ba, wanda muna fatan Allah Ubangiji ya sa hakan ta kasance, hakan ta faru. So amma dai muna ƙara kira dai ita dai gwamnati ta ƙara duba wannan dokar, a samu a sassauta shi yadda talaka zai iya samu ya amfana. Sannan kuma a fito da hanyoyi, musamman yanzu kin ga kamar da aka ce wa'annan lauyoyin, to mu a wajen mu gwanda a ce za a amfani da masu unguwanni da dakatai da hakimai da masarautu, da zama su ne guarantors din, abin zai dan fi sauƙi. Amma wayannan kamar masu level 12 din, ina gaya miki, wallahi idan a out of 100% da arewacin Najeriya bai fa a samu 30% ko
Tunda kaga daga ƙarshe ma ko da an samu, za su ji tsoron abin da zai iya biyowa.
Za su ji tsoron abin da zai yanzu
ka faɗa da farko, wani zai iya samun kuɗin ya gaba Wani kuma ya sa shi a
ya gaba. Exactly. To yanzu ko aiki ne za a ce ka ne ka je ka nemi guarantor wani ya sa maka hannu, sai ki ga mutum yana ta shan wahala, sai ya kira wani ya ce da Allah ka san wani, to balle kuma a zo magana kuɗi, wanda ba kowa ne zai iya da ya cusa kansa akan matsatsalin kuɗi ba.
To kaga wato ta leƙo ta koma.
Ta koma.
Saboda wasu ɗalibai suna murna, amma ganin dokokin da aka jera ya sa wasu sun samu karaya.
Murnar da mutane suke kawai sun ji zancen kuɗi ne, za a ba da kuɗi, amma idan ka bi dokokin da yadda aka shimfiɗa su, so gaskiya akwai barazana sosai, musamman akan wannan dokokin da aka saka na biya. Sannan kuma ko bayan shekara 2n da ake magana, idan har zaka ga makaranta bayan shekara 2 ka samu aiki, to kai kanka yaushe kai settling ɗin kanka? Sannan wala Allah kana da kanne da wasu responsibility akan ka, nauye nauyi wanda kake so kai ma ka zo ka cimma su. So kuma da me zaka fara ji? Da biyan bashi zaka zo ka fara, ko kuma da ɗaukar yanayin kan naka ma? Sannan kuma ya yanayin ƙasar idan aka lai wajen samar da aikin gwamnatin ma, ya aikin yake yanzu? Ko graduate wanda suka yi graduation yanzu, graduate aka ce yanzu su kaɗai su fito, to ina tunanin ko ministries ɗin nan za a fitar da su gaba ɗaya a ƙara recruiting a zuba sababbi, ba
zai ɗauke su ba, ƙwarai da gaske.
Kin ganin ma wani abu ne mai zaman kansa. Sannan ita kanta yanzu dokar da aka yi mata, aka sa mata hannu, za ki ga yanzu kafin ta fara cin gashin kanta ana bayar sai an buɗe mata banki, an ɗiban mata ma'aikata. So wasu kuɗaɗe ne za a zo a ƙara kashewa masu yawa, wanda mu muna ganin idan da kuɗaɗen za a yi amfani da su, za su isa a dinga biyan wa'annan malaman, a duk yaye wa'annan matsalolin yajin, a daidaita da Jami'o'in suke.
matsalolin da jami'a ke ciki.
Ko da in ya zama na in a ce ko da kuɗin makarantar ne, kamar yadda ake yanzu ba tuition din, ya zama na a ce an sauƙaƙa su. Kuma a yau ɗazu kamar da na gani da safe a labarai, na ga Daily Trust ta rawaito cewa ma gwamnati za ta janye wannan tuition fee ɗin na makarantu. To kin ga saboda me? Saboda za a fara biyan wannan bashin da gwamnati za ta fara biya.
Wanda kuma ba kowa zai
ba kuma kowa zai iya ansa ba. Kuma ni yanzu idan ba an shigo abin ba, kin ga ba za a ce za a tirsa sani sai na ansa ba. Sannan kuma idan aka cire kuma wancan tuition fee din, kin ga kuma ya zo ya shafe ni.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To a kamar yanzu a matsayinka na shugaban ɗalibai da kuma dai a gashi ƙungiyoyin ɗalibai daban-daban, wani ƙorafe-ƙorafe kake ji kamar ɗalibai suke yi akan wannan doka?
Ai babban ƙorafin, kamar da na faɗa miki a farko, shine kamar mu mutanenmu na arewacin Najeriya da kuma mutanen da suke karkara, wasu ba su da access ɗin wanda zai sa musu wannan guarantors.
Balle ma su kai ga
balle ma su kai. Kuma kuɗin an ce makaranta ba a turo shi. To mu muna ganin cewa idan har tunda abin ya dai yanzu ya riga zama doka, ba yadda za a yi, to why not ita gwamnati ya zama na a ce idan kai applying ka nemi kuɗin, to ya zama na a ce makaranta, kamar yanzu zan yi registration, zan biya kuɗin hostel, kuɗin duk wasu departmental faculty da fee da waye da waye da ake biya, da kuɗin hand out da library charges da facilities da clinic da sauransu.
To zamana a ce ita makaranta za ta yi listing wannan abubuwan, ta ɗora ma shi a profile ɗinka. Idan ya so, ita kuma gwamnati ta paying kuɗin direct bankin makaranta. Kin ga abin ma zai fi sauƙi. Amma kin ga tunda in ya zama a ce ko certificate ɗinka ne, kamar da aka ce za a riƙe certificate ɗin NYSC ɗin dai da sauransu, idan hakan ne ma, kin ga abin zai ɗan fi zuwa da sauƙi. Amma idan har aka ce kunnen kuɗin za a danƙa wa mutum ne su a hannu, to gaskiya akwai babbar barazana.
Don ba kowa ne dama shi niyyar sama.
Wallahi wani idan ya anshi kuɗin, na faɗa miki, zuwa zai je kafa jari. Wani ka bashi 500,000 yanzu, kamar mu yanzu a Kano, wani ai zuwa zai je samu tebur ko a kwari ne, ko ya je nemo wasu kayayyaki da zai iya kasawa, ya je kafa jari da su. Yanzu wani ko cewa kai daga ɗauko certificate ɗinsa na NYSC, ka siya 500,000, wallahi zai ɗauko ma ya baka certificate ɗin ka bashi dubu
Don zai ga kamar kuɗin zai fi amfana.
Zai fi amfanarsa.
To yanzu ka ga a misali kamar Jami'ar Ahmadu Bello, tun da aka ba ɗalibai hutu suka tafi hutun lokacin da za a rantsar da shugaban ƙasa, to aka ce za su koma, kuma yanzu haka an sake ɗage musu lokacin koma. Ba ka ganin cewa ko yana da dangantaka ga wannan dokan da aka
Ai su kansu malaman abin da suke facing yanzu, ai har yanzu tana ƙasa tana dubu ne akan wannan yajin aiki. Suna nan suna barazana da ita, kawai dai ba su fito sun fito da ita fili bane ba, saboda yanzu gwamnatin ta fara, maybe wala Allah shi mai girma shugaban ƙasa zai neme su su zauna a ga yadda za a tackling matsalar. Amma kamar yadda na faɗa miki, ko a baya bayan an dawo wannan yajin aikin, ai zaki ga irin su wasu universities da dama, kamar irin su FUD Dutse da wasu a Zamfara da Sokoto, za ki ga ai sun ƙaƙƙara tuition fee. Za ki ga sun ƙara, idan da misali suna biyan 70,000, za ki ga ya dawo 150,000 ko 200,000, za ki ga ƙara kusan 200%. Akwai jami'o'in da yawa bayan an dawo wa'annan, bayan an dawo wannan last yajin aikin, sun ƙaƙƙara tuition fee. Akwai su da dama a arewacin Najeriya da kudancin ma da sauransu. To kin ga shi kan shi wannan din barazana ce ga harkar ilimin. Kuma kamar yadda na ga wani professor an yi da shi na ƙungiyar ASUU ɗin, yana magana cewa su ba sa goyon bayan ma wannan kuɗaɗen. To amma gwamnati ta riga ta aiwatar da shi, yanzu ya riga ya zama doka. Kawai dai mu burin mu yanzu a ƙara samu a ita gwamnati ta taimaka a sassauta abubuwan, sannan kuma a ƙara wayar da kan mutane akan yanayin yadda za su anshi wannan
aiwatar da shi. To yanzu kana ganin kamar cewa gwamnati bata tuntuɓi ƙungiyoyin ɗalibai da kuma na malamai ba kafin ta aiwatar da wannan?
Ai gwamnati yanke hukunci kawai akai, sai bayan an yanke hukunci ne. Kamar jiya ne na ga shi shugaban ƙasa ya zauna da shi shugaban ɗalibai na ƙasa na Najeriya da National NAUS President da Youth Council, aka yi briefing ɗinsu ga shi ga yadda hukuncin da aka yanke. Amma dama yadda ya kamata a ce gwamnati ta fara zama da iyaye da malamai da su kansu ɗaliban kafin ma a yanke hukuncin, a fara jin views ɗin mutane, a fara jin ta bakin su da su kansu da traditional rulers su ma, kowanne su ba da gudunmawa. To amma yanzu an riga an zartar da hukunci.
Kuma bayan gudunmawa ya kamata a ce kowa an ji ƙalubale da ke tattare da shi da sauransu, kuma da abin da wannan din zai haifar.
Sosai. So amma kin yanzu abu ya riga ya zama doka, iyakaci kawai ya zo yanayin yadda za a dinga wayar da kan mutane akan su fahimci abin, sannan kuma su zo su ansa, domin dole kuɗin gwamnati ne, kuɗin ƙasar su, kuɗin ƙasar mu ne duka. To tunda in ma baka ansa ba dai sai an ba wasu. To kawai mu yanzu abin da ya rage, ita gwamnati taimaka ta sassauta wannan dokokin. In sai da a cewa idan sai mu level 12 din a amfani da traditional rulers ko sarakai ko hakimai ko dakatai da masu unguwanni, tunda su ne wanda suke kusa da mutane. Yanzu inda aka ce dakaci ko mai unguwa, an san gidanku, an san iyayenka, an san asalinka da sauransu. So mu kamar dai a nan arewacin Najeriya, wannan shine babban
ƙalubale da ke damun
Gaskiya ne.
Masu kallon mu, muna dai kan tattaunawa ne akan wato wannan doka na bashi da shugaban kasa ya rattaba hannu wa ɗaliban Najeriya baki ɗaya. Yanzu bari mu je hutu, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Barkanmu da dawa daga hutu. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, muna kan shirinmu ne na rayuwarmu a yau, inda muke tattaunawa da Ambassador Khalifa Nura Babuji a kan wato doka da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya rattabawa hannu akan bashi da za a baiwa ɗaliban jami'o'i ko in ce makarantu na gaba da sakandare. To a Khalifa, kafin mu je hutu dai, Mun tattauna wasu abubuwa da suka zama kamar ƙalubale ga ɗalibai da ya kamata a ce sun karɓi wannan kuɗaɗen da aka ce za a ba da. Ba ka ganin daga ƙarshe an ce idan ma baka biya wannan kuɗin ba, za ka iya zuwa, za a iya kai mutum gidan
Za ka mutum
shekara 2, ko mutum zai biya ₦500,000? Ba ka ganin wannan kaɗai zai hana ma ɗalibai amfana da wannan, tun da dai a wanda kamar wuya?
A ai Idan ita yanzu gwamnati ta sassauta wancan abin da na faɗa miki a farko, so idan kuma an ƙara faɗaɗa ministries ɗin, mu babban challenge ɗin ma da muke kalla, yadda za a zo ma bayan ka gama makarantar ma ka zo ka fara aiki.
Aiki.
To in dai har ita gwamnati ta shirya wani abu da za a nema mutane aiki, to wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne. To dai yanzu kai a ce ka zo ka gama makaranta, an zo ka samu aiki, to wani zai ga tunda ba mu san shi kuɗin albashin naka ma duka za a dinga zabtarewa ko rabi za a dinga zabtarewa.
An ce 10%.
10%. So kin ga dole mutum zai ba ma zai ki biya ba, tunda ai ba za a zare ba ma sai ka samu aiki. To kin ga dama already ka samu aiki, da za a ce kamar kana zaune ne a gida.
Aikin ne, tabbacin aikin bayan shekara 2. Ko kana ganin cewa kila gwamnatin kuma daga ƙarshe idan dai bayan ka yi bautan ƙasa da shekara 2, ƙilan za ta ba ɗalibai aiki ne? Ai ba haka ba kan.
To ai mu abin da ma muke farin ciki kenan. Idan har za a samu aikin, ai da dama matsatsalu da dama a ƙasar nan za su samu sauƙi.
Za a samu sauƙi.
Tunda duk wasu abubuwa da suke faruwa na tashin hankali ko rigingimu da fitintunu, ai dai rashin aikin yi ne. Kuma mutane da dama wasu ma za su dinga kwaɗayin ma su shiga su je su yi karatun, saboda da in kana ganin za ka je ka tafi kana neman taimakon ilimi, a biya ma registration, a biya ma kaza da sauransu, to yanzu gwamnatin za ta tallafa. To tunda gwamnatin za ta tallafa, to mutane a zuwa ansa. To tun da an sa kuma kuɗin ba za ka biya ba sai ka samu aiki, to kin ni hankali na zai kwanta, tunda na san ai dai tun in ban samu aiki ba za a zo ina cikin gida a zo a ce za a kama da ba. Dole sai na riga na samu aikin, sannan ita gwamnati automatic ma ta dinga cire kuɗin ta daga account ɗina.
Akan haka ne.
So kin ga ba wani matsala ba ne ba.
To kamar wasu ɗalibai kuma da muka sake tattauna da su, su ma a wa'annan ɗalibai suka ce su abin da ma suka fi so akan a ce za a ba ɗalibi bashi don yi karatu, su da ma an rage musu kuɗaɗen da ake biya a makaranta. A ce gwamnati ta rage kuɗaɗen jami'o'inta na tarayya da na jihohi da sauransu, ya kasance cewa abu ne wanda su da iyayensu za su iya ma biya, ba sai an ba su bashi ko sai an yi wani abu ba, saboda tsaurin da ke tattare da wannan bashi.
Duk shine abin da zaki ga su ƙungiyar malamai suna rigima akai, suna nema duk irin wannan abubuwan ne. Yanzu idan aka zo aka ce duk abubuwan da ƙungiyar ASUU ɗin nan suke nema an samar musu da su, kuma ana biyan su haƙoƙin su yadda ya kamata, so ai kin ga ma ba wani maganin ma wani biyan bashi. Kawai zaka je kai karatu ne kusan kyauta kyauta, kamar wanda suke ɓangaren harkar lafiya da engineering da sauran activity kamar irin su art da sauransu. Akwai kwasa-kwasan da ake ga irin su medicine, inda ai course ne wani kashe kuɗi da sauransu da research da abubuwa. So idan har ita gwamnatin za ta sa kuɗi a wannan sector din, so kin ga ai ba ma wanda zai damu kansa sai ya ji ya wani ci bashin gwamnati, kuma zai iya tsayawa da kafarsa. Kuma wani ba ma wani har a gama wannan abin ba zai je ci bashin ba, tunda wani ba kowa ne yake da interest ma sai aikin gwamnatin ba. Wani kuma zai ga dama yana so ne kawai ya karatu saboda ya taimaki kansa ko da bai yi aiki ba. Wani kuma daman da aikin ya dogara, so yake idan ya gama ya samu aikin. To kin ga wani da gaske ma zai ci bashin ma, tunda ya san dole za a bashi aiki, tunda ya riga ya ci bashin gwamnati, kuma ba za gwamnati suna buƙatar wannan kuɗin, to kin ga dole gwamnati ma ta bashi aiki.
Sosai. Wayannan a tsauraran matakai dai da ya biyo wannan doka da aka rattaba hannu, wato sai ina ganin kamar cewa wasu ne kaɗan daga cikin ɗalibai za su amfana da wannan tsari, saboda yawwa, saboda kaga kuma waɗanda za su amfana a cikin ƙalilan ɗin kuma ƙila zai iya zama ma yaran masu
Ai dole ma haka za ta kasance, duk da dai ba mu san dai shirin da gwamnati ta yi ba, irin kuɗin da ta tanada akan wannan tsarin. Amma idan kika kalla ko iya jami'o'in da suke arewacin Najeriya kaɗai aka ce za a funding wannan kuɗin, ba ƙaramin kuɗaɗe za a kashe ba. Sannan kuma wajen applying wannan kuɗin, yadda aka tsara shi cewa dama zai zo through makaranta ne, daga makaranta ita ta baka dean da sauransu da waye da sauransu. So kuɗaɗe ne za a fitar, ba ƙaramin kuɗaɗe ba. Sannan babbar barazanar da kamar da na faɗa miki, ba kowa ne zai samu wannan guarantor ɗin ba. Ba kowa ne zai, wani ko da wannan guarantor ɗin ma, ma'aikacin gwamnati wanda ya shekara 12 yana aiki, ko wannan babban lauya Da sauransu, wani ba zai biya sa masa hannu ba. Kuma yanzu idan kika zo, akwai irin garuruwa wanda suke da high population, za ki ga ma'aikatan gwamnatin ma ba su da yawa. To idan har za ka saka hannu, za ka yadda ka saka hannu ne kawai duk wani ɗan garin ku, duk wanda aka kawo maka za ka ansa? To kin ga matakan suna da tsoro. Kin ga mutum definitely zai haƙura. Idan ka buga can, ka buga can, ka nema, ka nema, baka samu ba, to definitely ba yadda za ka yi, sai dai ka haƙura. To idan ka haƙura, kin ga baka ci moriya abu ba. Kai ma ka ga wani ya nema bai samu ba, ya bi da sauransu. To tun anan kai ma wani jikin ka zai sanya, za ka ce ba ma zan wahala da kaina ba. To za ki ga wasu ɓangarori ne kawai za su mora abu, za su amfana, amma ba zai shafi duka kowa da kowa ba.
To a matsayinka na shugaban ɗalibai, kana mu'amala da ɗalibai yau da kullum, kuma kai ma ka bi through wannan jami'a da su, menene asalin damuwan ɗalibi baya ga wannan bashi da aka ce za a basu? Menene kake gani shine damuwan ɗalibai a jami'o'in?
Shi babban damuwar ɗalibi ya samu ya karatu ne a sauƙaƙe. Bayan ya samu a sauƙaƙe, ya zama kuma akwai kayan karatun. In muka ce kayan karatu, ya zama a ce idan wannan tiyata ce ko wannan classroom ne ko wannan lecture hall ne, idan seat ɗin mutum 30 ne ko 50, a ce wa'innan mutum 50 ɗin su kaɗai zai ɗauka. Ya zama kuma akwai wadatattun kayan research domin ya zama an yi karatun ingantacce. Ya zama kuma akwai malamai ƙwararru wanda za su zo su tsaya su koya wa su ɗaliban abin da ya kamata. Ba kamar yanzu ba, za ki ga malami ne yana koyarwa a nan, yana rushing ya tafi wata jami'ar ya je ƙara koyarwa, saboda wala Allah abin da ake biyan shi bai gamsar da shi kuma ba zai iya riƙe shi ba. Sannan kuma za ki zo ki ga guri ne, lecture hall ne, bai fi studio ɗin nan ba, amma za ki ga akalla capacity ɗinsa na mutum 50 ne, amma sai a samu akwai yan biology da physics da chemistry an combine ɗinsu, ana musu lecture ɗaya. So kin ga ga zafi, ga wahala, ga takura, ba ma zai bari ya koyi ma abin da ake koya masa ba. To sannan in kin ƙara kula, sai kuma yanayin ɗakunan kwana. Za ki ga ɗaki ne wannan bed space ne misali na mutum biyar ko uku ko huɗu, amma an sa wajen mutum 10 ko 15, wasu suna squatting. Yanayin hanyoyin makarantar da duk wa'annan abubuwan da lissafa miki su ne babbar damuwar ɗalibi. Wa'annan abubuwa idan kika cire su, babu wani abu wanda ɗalibi ma yake damunsa ma saboda irin wannan, saboda shi ke sama ba za ka koyi abin ma yadda ya kamata ba. Sai ki ga kawai karatun ake kawai read and pass ake. In an koya ma kawai ya za a yi kawai ka je ka yi ne don ka ci exam, amma ba wai ka tsaya ka nutsu a koya maka karatun zallarsa, kai ma ka ji daɗin, ka fuskanci ma me ake koya maka ma. Za ki ga duk ba shi bane ba. So kin ga wannan duk kusan su ne challenges ɗin ma na ɗalibi.
To wannan shine aka ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, saboda asalin ma damuwan ɗalibai ba shi aka
Ba shi wannan ɗin ma yana cikin damuwar ɗaliban, musamman na wannan kuɗaɗen makaranta. Amma mu babbar damuwar ma shine kar gwamnati ta amfani da damar ta cire tallafin karatu. So da an aka cire tallafin karatu,
yawanci mutane da yawa za su fita a karatu.
Da yawa wasu sai dole sai turu wannan bashin sannan za ka iya karatu. Sannan kuma idan aka dawo bashin, ba kowa ne kuma zai iya samu ba. So kin ga akwai challenge. So shi yasa ita gwamnatin dai dole dai ita dai za mu roƙa a taimaka ta duba a sassauta wayannan dokokin. Sannan su kuma mutanen mu a samu a ci gaba da wayan musu da kai, a nuna musu cewa wannan abin fa yana da amfani, ko ka yi applying ko baka applying ba, sai an ba da su. Sannan su ita kuma gwamnati ta kalli cewa akwai ƙauyukan da garuruwan da ba su da access, ba su da dama ko hanyoyi da za su iya bi su samu fa wannan bashin. Saboda idan ka ce sai mai level 12 ɗin nan ne za a ƙauye mu, ba lallai a samu ba. So kin ga definitely kin ga sai dai a haƙura kenan. So wannan shine babban damuwar da ƙalubalen.
To akwai wani rawa da ɗalibai za su iya takawa game da wannan tallafi?
Eh, babbar rawa, wannan doka an riga ta zama doka. Yanzu magana ake ta kawai a karɓa da haƙuri, ko ta daɗi ko ba ta daɗi ba, shugaban ƙasa ya riga ya sa mata hannu. Kawai sai dai a dawo a review ɗinta, a duba, a mata kwaskwarima, a ji koken al'umma da ɗalibai da kuma iyaye. Sannan kuma idan son samu ne, a shigo da traditional rulers, su wa'annan masu unguwa da dakatai, masarautu, su ma a shigo da su ciki domin ya zama da a ce through them za a iya samun access a samu wannan bashin, saɓanin da da aka ce sai wa'annan ma'aikatan gwamnatin da su lauyoyi da wanda ya kamata.
To yanzu haka, tun da dai an riga an rattaba hannu kamar yadda kace, akwai wani shiri da ɗalibai kuke yi na ganin cewa maybe ko za ku samu ku aika saƙonku ga shugaban ƙasa akan a sake dubawa dai, ku kai kukanku ga su? Akwai wani shiri na yin haka nan?
Mu a matsayin mu ta Coalition of Northern Group, ita gamayyar ƙungiyoyin Arewa, abin ya zo kuma muna nan za a zauna Za a yi meeting, za a tattauna, sannan kuma za a duba a ga mutanen da ya kamata a je a sama tun daga kan shi shugaban kasan da mun a duba yan arewa. So da wannan abun mu babbar damuwar mu arewa, saboda ba lallai su samu access da wannan bashin ba. So dole za mu zauna mu ga ya za a ce yan arewa an fito da wasu hanyoyi wanda bashin nan su ma ya zama da za su same shi. Kuma dole sai an dauna, an zauna, an ga yadda za a wayewa da mutane kai. Kin san mutanen mu yanzu ko tallafi ne aka kawo na gwamnati, za ki ga ba kowa ne ya suka san ma hanyoyin da za a bi process din abu ba, saboda an yi abubuwa da yawa na ba da tallafi na gwamnati na harkar noma, taki da sauransu. So za ki ga mutanen mu duk ba a waye da wannan abubuwan ba. To in Allah da mu za mu zauna mu ga yadda za a yi mu amfani da 19 state coordinators, da kowane state akwai coordinators, a ga yadda za a yi abu a wayar da kan mutane akan wannan abu. Sannan ita kuma ɓangaren gwamnatin su ma a high level ministry za su ga yadda za su yi a samu gwamnati domin a duba koken mutanenmu da kuma yadda abin zai sauƙaƙa mutanenmu na arewa, insha Allah.
To su kuma ɗalibai fa?
Su ma ɗalibai suna ciki.
Zaka ce
Su ma ɗalibai ina so su kwantar da hankalinsu, in Allah da wannan abin ya kamata mutane su yi apply din su. In dai abin nan ya zo, ya kamata ɗalibai su je su nemi wannan abin, saboda kuɗin ƙasan mu ne kuma za a fitar da su. Kuma kan mutum ya ji cewa ai ni ba zan iya ba da sauransu. In dai ka san akwai wa'annan wanda za ka iya bi ka sama, to ɗalibai su je su amfani da wannan dama kuma su yi applying wa'annan kuɗi da za a yi. Kuma ita gwamnati kamar da ta alƙawari za ta ba da kuɗin, kawai dai a tsaya a bi doka yadda ta tanada. Sannan kuma duk wanda bai san yadda tsarin abin yake bai je ya zauna ya sanya tsarin dokan ma take, sannan kuma me consequences din abin kafin ma ka je ka ce za ka tunkari wa'annan abubuwan da sauransu.
To madalla Khalifa, mun yi farin ciki da ka zo ka yi mana fashin baki akan wannan doka da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu, wato dokar baiwa ɗalibai bashi. To duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na rayuwarmu a yau na wannan sati, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu, tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri Fatima Abubakar da kuma abokin aiki na Gideon Bigman, a kuma babban bakona na yau, wato Ambassador Khalifa Nura Babuji. Nake cewa ku huta lafiya.